Ke kewaye kewaye, matsalar rikicin addini babu shi a Kano. Wannan abubuwa na abin da ya shafi kidnapping da 'yan ta'adda, waye waye, fashi, babu shi a Kano. Ko da akwai, ba su tasirantu da irin tasirantuwan da wasu jihohin suka yi ba. Me yasa Kano Allah ya tsare ta? Abu ɗaya ne Allah ya sa ya tsare Kano: al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna. Wannan hizbar da kuke rena mawayo suna daga cikin ginshiƙan da suka zamanto kariya ce daga cikin kariyar Allah daga azabansa. Domin ko da kuke ganin Kano, in Allah bai kawo 'yan hizba ba, yadda Kano aka ce ko da mai ka zo an fika, to da matsala za a samu. Amma ƙoƙarin da mutanen nan suke yi, malamai na wa'azi, su kuma wa'innan hukuma ce da ƙarfinta, tana hukunta azzalumai, tana hukunta masu taka dokar Allah. To ta dalilin nan sai ga duk bala'i, sai ga Allah ya amintar da Kano. Ba dan kuma saboda al'amru bil ma'arufi, gaskiyar manzon Allah a wancan hadisin. Annabi ya ce ko dai ku yi umarni da abu mai kyau ko ku yi hane ga mummuna, ko kuma Allah ya kusa da ya jeho muku bala'in da za ku kira shi ba zai kuma ansa muku ba. To kaga yanzu idan mutane ma ba su gane wannan karatun ba, to Kano ma misali ne. Saboda Kano yanzu wannan hizba, duk da ana zagin ta ce hizba talaka kaɗai take yaƙa, take hukuntawa, ba ta hukunta masu kuɗi. To kai ne ai da baka san ilimi ba kake ganin haka cewa wani matsala ne. Su kansu ai hukuma ce mai zaman kanta, kuma suna da na sama da su wanda suka ga yafi ƙarfin su hukunta shi, ba su da ikon hukunta shi, dan ba su hukunta shi ba, ba su da zargi a wajen Allah, saboda ƙarfin su ne bai kai ba. Ko ba haka ba? Inda suke da ƙarfin hukunta to wajibi ne su hukunta. Inda kuma shi yasa su da kansu na ga ana ta yayata, ai hizba ta ce tana hukunta kowa daidai gwargwadon matakinsa ne, wai sai aka dinga yayatawa ai wannan rashin adalci ne. Ba wani rashin adalci, haka musulunci dama ya ce a hukunta kowa gwargwadon matakinsa. Wanta hadisi ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisani, fa min lam yastati fa bi qalbihi. Kaga bi yadihi hukuma ce. Akwai matakin da kuma baka da ƙarfin da zaka kawar da barna da hannunka, sai dai ka fada. Yanzu kamar shugabannin kasa, hizba za ta yi aiki a kansu? Hizba za ta yi aiki a kansu? Hizba za ta yi ta kama ɗan shugaban kasa saboda sun yi fati? Ba ta da wannan power, ba ta da wannan power. Hizba za ta yi ta kama 'yan gwamna saboda ta shiga tsaraici? Yanzu meye matakin da hizba ta ɗauka? Wani matakin ta faɗa, ta kira gwamna ta gaya masa, ta kira mataimakin gwamna ta gaya masa, ta kira matan gwamna ta gaya mata, hakan ba daidai ba ne. Amma kai da ba shugaba ba, to tana da ƙarfi sama da kai. Ita kuma ita wancan gwamnati tana da ƙarfi sama da su, su kuma yanzu suna da ƙarfi sama da kai, za su hukunta ka. Nan kuma su yi shiru su baka saboda cewa wai tunda ba su hukunta ɗan shugaban ƙasa ba, kai ba za a hukunta ka ba, laifi ne. To tsayar da dokar Allah yana sa ƙasa ta waye gari cikin amincin Allah. Ai ko kullum abin da muke faɗi, ita jihar Zamfaran nan ai babban abin da ya jefa bala'i ai taɓo Allah ne aka yi, an tsokala Allah. Sun samu daman yin shari'a suka watsar. Wai hana su yin shari'a? Sai aka mai da abin ya zama siyasa, sai ya zama wanda aka yanke ma hannu a lokacin da aka fara shari'a, sai ya zama to ana ma ƙoƙari a ba su diyyan abin da aka musu saboda ma siyasa aka shigo da ita. Kaga wannan babban laifi ne. Laifin wanda ya fara aikata alheri ya dina ya fi laifin wanda ma bai fara ba. Yanzu jihar Zamfara kaso duk a cikin kaso nawa? Kaso 100, kaso 99 musulmai ne. Akwai wata dama, akwai wata doka da ta hana su tsayar da shari'a Allah wani yankin, su kafa hizba irin ta Kano don maganin mabarnata da 'yan ta'adda? Babu wannan damar da ta hana su, babu wata doka da ta hana su. To kaga ashe matakin kawo zaman lafiya tsaye da dokar Allah a doron ƙasa. Wannan shine mataki na farko. In ana so a samu gyara, sai an tsaye da dokar Allah a doron ƙasa. To wannan yana daga ciki abin da nake gaya muku, misali ne cikin misalai, sai na ce na kawo Kano.
Ita ma Gombe tana daga cikin wanda suke da 'yan Hisba, ana ɗan yin abin da ake iya yi. Ita ma Allah ya amintar da ita. Za ku ga jihohi da wanda za ka samu wanda ta'addancinsu da fasadansu yana da sauƙi-sauƙi, Allah yakan amintar da su. Duk inda kuma saɓon Allah ya yawaita, sai Allah ya jefa musu bala'i. Wannan yana daga cikin bala'in da ya faru. Mataki na biyu na zaman lafiya, Allah yake kawo zaman lafiya a doron ƙasa, akwai adalci. Dole akwai adalci. Idan har aka zamanto babu adalci tsakanin al'umma, to Allah zai cire amincinku da zaman lafiya. Dole ya zamanto akwai adalci. Kamar yadda Allah ya ce, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Ku yi adalci, shi ma adalcin nan shi yafi kusa da tsoron Allah. Ya zama na akwai adalci tsakanin talakawa da shugabanni. Idan babu adalci, to sai Allah ya jefa bala'i da gaba da fitina tsakanin al'umma, tsakanin shugabanni da talakawansu, tsakanin masu kuɗi da talakawa, mawadata da wanda ba mawadata ba, hukuma da wanda ba hukuma ba. Sai Allah ya jefa bala'i tsakaninsu saboda kasancewan babu adalci. Wannan mataki na adalci, misalin da zai bayyana maka cewa adalci shi ke kawo aminci a doron ƙasa da zaman lafiya, sai ka karanta kissan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lokacin da wani ya taho daga wani guri, an ba shi saƙo ya kawo ma khalifan musulmi. In an ce khalifan musulmi, matsayin shugaban ƙasa ne, ba ma ana nufin shugaban ƙasa na Najeriya, a shugaban ƙasa ta daular musulmai baki ɗaya. To shi kuma Umar yana matsayin shugaban ƙasa ta daular wa? Musulmai baki ɗaya, don shi ne magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwan Sayyidina Abubakar. Ko da ɗan saƙon ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya zo ya shigo gari, ya ce a nuna mashi khalifan musulmi zai zo, an ba shi saƙo, zai zo ya kawo masa saƙo. Sai aka ce idan ka sha kwana ka je waje kaza, za ka tadda bishiya, za ka tadda shi a wajen. Ko da ya je wajen, sai tadda Sayyidina Umar kwance ƙarƙashin bishiyan, ba ɗan gadi ba kowa, shi kaɗai yana tabbacinsa. Sai ya tashe shi, sai ce, da Allah na zo neman khalifan musulmi ne, da Allah a ina zan same shi? Sai ce, ai ni ne khalifan musulmi. Ya ce, what? Kai ne khalifan musulmi? Ce, ƙwarai da gaske. Ba fadawa ba kuma ba ɗan gadi? Ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, to muku ai namu ba sa iya haka. Daga nan sai ya kalli Sayyidina Umar ya ce, hakamta adalta fanimta ya Umar Faruk. Hakamta, ai abin da ya sa ka iya bacci a nan bayan gadi, hukunci ka yi kuma ka yi adalci tsakanin talakawa. Don haka fanimta, sai ka yi bacci halak malak, ba abin da zai same ka. Duk wannan jiniyar da kuke gani ana yi wi wi wi, duk rashin gaskiya ya kawo shi. Duk rashin gaskiya ya kawo shi. Kaga mutum zai zo ko minista ne wanda ba bai ta akara ya karya ba, kaga jami'an tsaro kamar za a tashi duniya. Rashin gaskiya ne. Tsoro yake ji saboda ya san akwai matsala. In ka ce ba haka ba, to ai ga misalin gwamnan Borno, ina ne bai shiga? Zai shiga cikin talakawansa kuma ba abin da zai same shi. Me yasa yake iya shiga cikin talakawansa? Saboda ya adalci. Ai da kayi adalci zaka zauna lafiya. Zaka ga ko ina zaka shiga lafiya lau. Amma da kaga mutum ya zo wiwi ana ta fama abubuwa ana tattarewa, to shi ma ya san me ya taka. Akwai matsala ne, billahi lazi. In kuma sun ce ba haka ba, su yawo su kadai mana in sun isa. Ba su isa ba, ba su isa su yawo su kadai ba. Ashe rashin adalci shi ke kawo fitina. Talakawa ba sa son shugabanninsu, sun tsani shugaban. Yau ko takalmi ta 200,000 shugaban kasa zai siya, sai kaga an yi surutu a kai. Me yasa? Saboda babu adalci. Yanzu ko auren shugaban kasa da aka yi ba an ce iPhone aka raba ba? Me yasa talaka suka damu da an raba iPhone? Saboda da yawa ana cikin talauci da ya kamata a waiwaye su a wannan lokacin, sai aka ji an ce an raba iPhone, kowa sai kama bakin ciki. Amma da kowa ya wadata da an raba iPhone, ba abin da zai dame su. Me ya kawo wannan kiyayyar? Rashin adalci. Yau ko shugaban ƙasa aka ce ta hau jirgi ta je Sokoto, sai ka ji an yi surutu. Jirgin gwamnati, kuɗinmu na gwamnati. Me ya kawo wannan? Rashin adalci.
Saboda dama wani abin da ya sa ke surutun bakar talauci ne ya dame shi, kuma shugabannin sun ƙi yin abin da ya kamata. Da haka duk abin da shugabannin suka yi sai ya yi bakin ciki a kai. Komai sai ka ji an ce kuɗinmu ne, kaza kaza. Wani ya ce wallahi auren shugaban ƙasar da aka inda haƙƙi da ciki Allah ya isa bai yafe ba. Me ya kawo haka? Rashin adalci. Inda an yi adalci ba zai faɗa haka ba. Ko nawa za su kashe shi, cikin shi ya cika kuma an zauna lafiya, komai dai normal, to za ka samu alhamdulillah ba wanda zai bakin ciki. Amma surutun da mutane suke yi a yau, suna yin surutu ne kan cewa haƙoƙinsu ba a sauke musu ba, kuma ana yin wasu abubuwa. Kaga rashin adalcin kenan ko? Rashin adalci shi ya da ta'addanci a ƙasar nan. Domin kuwa idan ka duba sababbin rigiman mutanen nan da ke jihar Zamfara, Fulani nan da ake ta wannan bala'in da su, babban fa abin da ya haifar da wannan bala'in fa rashin adalci ne. Lokacin da gwamnati ya kamata ta musu adalci, lokacin da ake kashe su, ake ma matan su fyaɗe, ake kwashe shanayensu, shiru gwamnati ta yi. Wannan fa na gaya muku a mulkin baya ne aka yi wannan. Shiru gwamnati ta yi, ba abin da aka yi sai da mutanen nan suka fara ɗaukar matakai, sai aka zo aka ce a zo a yi sulhu. Su kuma tun da idansu ya buɗe da kuɗi, kuma yanzu kuma batun maganar sulhu da gwamnati abu ne wanda zai wahala, saboda za su sa ma gwamnati doka da kuma sharuɗan da zai wahala ta iya cikawa. Wanda tun farko lokacin da aka zalunce su da an ɗauki mataki tun farko wannan abin ba zai faru ba. To sai aka bar lamarin, aka bar su, shikenan kuma kawai sai lamarin ya zama jiki, ta'addancin ya zama jiki a wajensu, suna nema su gagar gwamnati.